Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi ihsani ila yawmiddin. Allahumma ij'al a'malana kullaha salihah waj'alhu liwajhika khalisa wa la taj'al li ahadin fihi shay'a. Wa ba'du, yan uwa musulmi, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa wanda suke bin mu a wannan shafi na Al-Miftahul Huda Asalul Islam TV, yau dai addinin, kamar yadda muka saba, shirin addinin ku tsiranka, addinu ka najatuka, ya taho muka dai yanzu insha Allah ta'ala kai tsaye. A kamar yadda muka saba, a duk lokacin da zamu wannan shirin mukan kwadaitar ma mutane da kuma tunasar da su akan cewa kafin mutum ya kalla ya kammala, in baka yi subscribe baka danna subscribe da alaman kararrawa, saboda duk lokacin da aka sa shirin ba za ka yi missing ba, za ka riƙa samun shirin. Da aka muna mutane fata alheri. Shirin addinin ka tsiran ka ya zo da muhimmin bayani akan abin da ya shafi alamomi 10 da yake nuna mutum ɗan aljanna ne. Wannan alama mai tsada ne a kowane buri na mumuni, yana burin fatan cewa yana so ya mutu ya je lahira Allah subhanahu wataala ya yarda da shi. Babban abin da yake nuna kai dan aljanna shine idan Allah subhanahu wataala gare ka. To har Allah ta'ala yake cewa ya ayyatuhan nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya wadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Ya ke wannan rai, ki fito ki koma zuwa ga Ubangiji kina mai yarjewa abin yarjewa, ki shiga cikin bayina sannan ki shiga cikin aljanna. Allah ya tabbatar da wannan a wani aya, saboda wato ainihin gaba ɗaya dan Allah yana kan bin umarnin Allah da nesanta da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya hana. To idan kuka duba kuka gani baki ɗaya, wato ainihin idan Allah ya kamar misali yadda ya zo a cikin wani aya ce laqad radiyallahu anil mu'minina iz yubayyi'unaka tahta ash-shajarati fa alima ma fi qulubihim fa anzalallahu sakinata alaihim wa athabahum fatahan qariba. Allah ce Allah ya yarda da mu'minan da suka yi mubaya a annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a ƙarƙashin bishiya, Allah sai ya saukar da natsuwa a gare su. To kun ga anan ta tabbata cewa yardan Allah, wato bin umarnin Allah shine ke tabbatar da yardan Allah a kanka. Sannan haka a gurguje, abu na farko da yake nuna cewa Allah subhanahu wataala ya yarda kai a matsayinka na bawa, kowane mumuni yana buƙatar cewa Allah subhanahu wataala ya yarda da shi. Na farko dai akwai al'i'anatullahi ala ta'a, Allah ya taimake kai wajen yi masa ta'a. Da abin da Allah madaukakin sarki ya umurta ana ganin ka kai ne farko farko wajen yi, kana ƙoƙarin ka ka dabba ka kai abin da ya dace. Shi yasa Allah ya ce sabiqu ila maghfiratin bi rabbikum wa jannatin arduha ka ardus samawati wal ard. Kaga gaggawa wajen aikin alheri yana tabbatar da wato yardan Allah subhanahu wataala gare ka. Allah kuma yana taimakon ka wajen yi masa da'a, yana sauwaƙe maka al'amuran da'a akan wato ainihin wannan wato ainihin yardan nashi da ya maka akan taimakonsa da yake akan ka. To saboda haka wannan wato ainihin al'i'ana din wato yana taimakawa matuƙa sosai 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 idan mutum Allah ya taimake shi akan. Akwai wanda gaba ɗaya abin sai ga gaba ɗaya aikin da'a baya maka wahala. Da abin da Allah subhanahu wataala ya ce kai, kana ƙoƙarin kaga kayi shi kuma baka jin wani kyashi da shakku a kansa. To wannan shi ke nuna alamar su Allah subhanahu wataala ya yarda da kai. Sannan wato abu na biyu da yake nuna Allah subhanahu wataala ya yarda da kai, akwai at-tasabbur inda al-masa'ib. Kokari kaga kana da haƙuri, kana hakurtar da kanka a lokacin da musiba ta saukan maka. Shi yasa Allah ya faɗa wani aya ya ce aya ya ce was-sabirina fil ba'sa'i wad-darra wa hinal ba's. Allah ya ce wa'inda suke haƙuri a lokacin da bala'i ta sauko musu. A can wani aya ya ce bashir salibirina allazina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai ma bashi masu haƙuri bishara wanda in musiba ta same su kan ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa akwai ajabul li amril mu'min, akwai abin mamaki dangane da al'amar mu'mini, wanda shi mumuni idan alheri ya same shi sai ya gode, sai Allah ya ƙara masa alheri kan alherin. Idan sharri ya same shi sai ya haƙuri, Allah sai ya zama sai wannan sharrin ta zama masa alheri. Ba wanda yake da wannan inji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai mumuni. Saboda haka wannan shine akwai jarabawa ta rayuwa da Allah yake ma bayinsa, amma in kai haƙuri Allah subhanahu wataala zai musanya maka da alheri. Wannan yana daga ciki. Sannan a sani haƙuri ya kasa kashi biyu, akwai as-sabru fi ta'atillah, sannan akwai as-sabru wato ainihin fi ma'asiyatillah. Akwai haƙuri a wajen yi ma Allah subhanahu wataala wato ainihin biyayya, sannan akwai haƙuri a wajen saba ma Allah subhanahu wataala. Akwai biyayyan da zaka ma Allah amma zaka samu kanka cikin kunci, amma duk da haka saboda Allah ne ya ce ayi, kana ƙoƙarin ka kai. Musamman in zaka tashi da asuba cikin sanyi haka, zaka tashi ka je kai, ga sanyi kana ji, amma zaka je kai alwala kai sallah. Wannan haƙuri ne. Akwai haƙuri dangane da saba ma Allah, gashi kana son abu amma Allah ya ce kar ka yi, kuma sai ka ki. Wannan yana daga cikin haƙuri. Sannan ku sani Shi haƙuri gaba ɗaya bai da sikeli a ranar lahira, ma'ana yawan shi, lawan ladan shi ya wuce a ɗora masa sikeli. Shi yasa Allah ce inna ma yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Allah madaukakin sarki yana cika wa masu haƙuri ladan su ba tare da yaƙi diddiga ba. Saboda haka ba wanda yake da wannan sai haƙuri. Allah madaukakin sarki muke roƙo ka sanya mu daga cikin sahun masu haƙuri. Sai abu na wato ainihin gaba shine al-itmanu lillahi subhanahu wataala, wato ainihin mutum ya zamanto ya samu natsuwa da Allah subhanahu wataala. Idan ya zamanto cewa kana addini baka samun natsuwa, kana Qur'ani, kan kaji karatun Alqur'ani baka son shi, alama ce ta Allah bai yarda da kai ba. Amma kaji kana son abubuwa na alheri na addini, alama ce ta Allah ya yarda da Allah subhanahu wataala ya yarda da kai. Kamar yadda ya faɗa wani aya ce wallazina amanu wa tatma'innu qulubuhum li zikrillah ala bi zikrillah tatma'innul qulub. Lalle wa'inda suka yi imani, wato zuciyarsu tana samun natsuwa ne da zikirin Allah subhanahu wataala. Allah ya ce lalle wato ainihin ku sani zuciya ba ta samun natsuwa da komai in ba zikirin Allah ba. To don haka idan kuka duba a nan wajen, idan ya zamanto cewa kana matsayin musulmi baka jin daɗin sallah, kana sallah baka jin shauki, baka jin wani nishadi, alama ce ta Allah bai yarda da kai ba. Idan kana aikin alheri baka jin wani daɗi, ana karatun Qur'ani kai ka kosa ka bar wajen ko kana jin haushi, alama ce ta Allah bai yarda da kai ba. Amma idan ka ji kana karatun Qur'ani har tsigan jikinka tashi yake saboda tsananin shauki, wannan alama ce ta Allah subhanahu wataala ya yarda da kai. Hanya ka sanya mu daga cikin wanda zaka yarda da su. Sannan abu na wato ainihin gaba shine al-khulwatu bihi subhanahu wataala, ya zamanto kana keɓanta da Allah subhanahu wataala wajen bauta, musamman ka samu kanka cikin masallaci kana bautan Allah, kana yawan karatun Alkur'ani, ko cikin ɗaki kana sallah, kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa a cikin wani aya ya ce tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun. Allah ya ce fala ta'lamu nafsun mimma ukhfiya lahum min qurrati a'yunin, har zuwa dai ƙarshe. Jikkunan su Allah ya ce suna nisantan kansu daga wajajen kwanciyarsu, ga bargo, ga katifa mai taushi, ga air condition, ga AC, ga komai, amma ya cire ya tashi ya koma ya ɗauko da duma ya alwala cikin dare yana ta sallah yana neman yardan Allah subhanahu wataala. Shi yasa idan mutum yana da hankali, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce mu wanda yake da hankali a cikin ku shine wanda yake aikata abin da zai amfane shi bayan gobe kiyama, ranar gobe kiyama shine wanda zai taimake shi. To don haka ashe keɓanta da Allah subhanahu wataala alama ce ta Allah ya yarda da kai. Kana yawan zikiri, kana yawan wato ainihin istighfari, a ganka baka cika shiga mutane kana hayaniya kana zaman musu a majalisa ba, kana yawan zama ne ka keɓanta kanka, kana yawan addu'o'i, kana neman Allah subhanahu wataala ya yarda da kai. Shi yasa Allah ya ce wala sawfa tu'diyaka fatarda, da sannu za ta baka har sai ka zamanto ka aminta. To don haka wannan shine abu na gaba, shine al-mujalasatu salihin. Yawan zama da mutanen ƙwarai alama ce ta Allah subhanahu wataala ya yarda da kai. A ganka duk inda kake kana tare da mutanen ƙwarai, duk inda kake a office kake, a ina kake, kasuwa kake, kullum inda mutanen ƙwarai suke kana ƙoƙari kaga ka jibince su. Saboda gaba ɗaya idan ka duba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya buga mana kyakkyawan misali, physical explanation Annabi yayi akan abin da ya shafi abokin ƙwarai da abokin banza. Annabi ya ce idan mutum yana lizimtan abokin ƙwarai, kamar misali mutumin da ke sai da turare ne, idan ka matsa kare shi zaka ji kanshi, wato in baka siya ba zaka ji kanshi, amma ka ji kanshi zai iya tsammaka ko ya tsammaka ko ka ji kanshi, a ko da bai san maka ba ka ji kanshi ka ji daɗi. Wannan Annabi ya ce shine misalin abokin ƙwarai. Abokin banza, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce misalin sa kamar misalin wanda wato ainihin makeri ne yake kira, in ka je dai walau ko wuta ya kona kayan ka ko kuma ka ji warin hayaki. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi physical explanation wanda kowa ya kamata ya gane a kansa. Sannan zaka samu duk mutumin ƙwarai yana son mutumin ƙwarai dan uwansa, mutumin banza zaka samu mutumin banza yake supporting, su ne heroes nasa. Kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa a cikin Qur'ani ya ce wal mu'minuna ba'du wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa yuqimuna salata wa yutuna zakata wa yuti'una Allah wa rasulahu ulaika sayarhamuhumullah. Allah madaukakin sarki ta wato mu'minai da yan uwansu mu'minai masoya juna ne, suna umarni da mai kyau, suna hani mummuna, suna tsayar da sallah. Wayannan Allah ya faɗa a ƙarshe ce zai musu rahama. Sai kuma kan mutanen banza ce wal munafiquna wal munafiqatu ba'dhum awliya'u ba'd ya'muruna bil munkari wa yanhauna 'anil ma'ruf wa yuqabbiduna aydiyahum nasullaha fa nasiyahum. Allah madaukakin sarki ya ce mutanen banza munafikai yan uwansu munafikai kansa a haɗe yake, suna son junansu, suna yaba ma junansu, sannan suna hana alheri, suna wato ainihin aiki da umarni da mummunan abu. Sannan Allah ya ce Suna riƙe hannunsu ba sa kyauta. Allah ya ce wa'annan sun manta da Allah, shi ma ya manta da su. Wannan shi ke tabbatar maka da cewa zama da mutan ƙwarai shine zai kawo maka alheri, kamar yadda Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqina. Ya ku wanda suka yi imani, ku ji tsoron Allah, ku kasance tare da masu gaskiya. Idan kaga kana da irin wannan alama, alama ce ta Allah subhanahu wata'ala ya yarda da kai. Sannan yana da kyau ku gane cewa duk mutumin banza bai san mutumin ƙwarai. Idan kaga ka riƙe wannan formula, dan kaga mutumin mutanen banza suke yaba masa, suna kwamba mashi, wallahi dan iska ne irin su. Idan kaga wato ainihin mutumin mutanen banza ke zagin sa, wallahi wannan ka wato ainihin ka je ka wato jinjina masa, alama ce ta Allah subhanahu wataala ya da shi, dan bai yiwuwa mutum banza ya so mutumin kirki, kamar yadda Allah ya ce al-khabisatu lil-khabisina wat-tayyibina lit-tayyibat. Hal haka Allah subhanahu wataala ya faɗa a wani aya. Saboda haka kaga yana tabbatar maka da wannan hadisi, kuma ya tabbata annabi ke ce al-mar'u ma'a man ahab, mutum yana tare da wanda yake so. Allah subhanahu wataala muke roƙo ya sa wato ainihin ya taimake mu. Shi yasa Allah ya faɗa wani aya ce al-akhillau yawma izin ba'dhum li ba'din adu. Allah ya ce illa al-muttaqin, illa al-muttaqin, wato ainihin mutanen a ranar kiyama suna wato ainihin makiya, wato makiya juna ne, sai wanda suka yi soyayya dan Allah ranar za su tsira. Sai wato ainihin matsala ta gaba ita ce alama ta gaba shine al'anatullahi ala ilm. Allah madaukakin sarki ya taimake ka akan ilimi, wajen neman ilimi. To idan kaga kana yawan halittar majalisun karatu, ana karatu baka missing, kana yawan zuwa kana sauraron karatun malamai, kana yawan bin fatoyinsu, ba wai ka zama kai ba abin da ka sani a rayuwanka an banda sallah, ba ka abin malamai ka sanya ake sallah, to alama ce ta Allah subhanahu wataala ya yarda da kai in kana yawan bin malamai. Shi yasa kar ka zamanto daga sahun wa'inda suke sallah kamar yadda suka ga iyayensu suna yi, ma'ana ba su je sun koya ba, addini suna yin ta ne kawai yadda ransu yake so, ba yadda shi Allah subhanahu wataala yake so ba. Idan ka samu kanka a cikin wancan matsalar wato ainihin ta rashin zuwa wajen malamai, to Allah bai yarda da kai ba. Ya zamanto kana lizimtan malamai, kana neman ilimi. Shi yasa annabi ya ce talabul ilmu faridatun ala kulli muslim. Sai wato ainihin matsala ta gaba shine at-tawfiq ila Allah ila tauba. Allah ya datar da kai akan kai ringa yawan tuba in kai zunubi. Shi yasa ba wai zunubi ba ne laifi, a'a, abin damuwa wato ainihin rashin tuba shine abin damuwa. Ta yasa Allah ya ce inna Allah yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Allah yana son masu tuba, yana son masu tsarkakuwa. Idan kuka duba, Allah subhanahu wataala ya san za mu yi zunubin ne yasa ya tanadi gafara, to kuma kai baka gafara. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa wallahi inni la astaghfirullah aksar min 70 marra, wallahi ina neman gafaran Allah fiye da su 70. Annabi da Allah ya gafarta masa zunubansa baki ɗaya, ya ce ma hadda wanda zai yi ma, amma ya gafarta masa, amma yana neman gafara, ina ga kai da kullun sai kai zunubi. Yana da kyau mutane su wato ainihin farga akan wannan mataki. Shi sa Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu tubu ila Allah taubatan nasuha. Ya ayyuhal ladzina amanu tubu ila Allahi tawbatan nasuha. A wani aya Allah subhanahu wataala yake cewa ya ayyuha qul ya ayyuhal ladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a. Kar ka yadda wato ainihin shi ya rude ka ya ce akwai sauran lokacin da zaka tuba, wallahi yana jan ka ne har zuwa ga ajali ya zo maka baka tare da ka tuba ba. Shi yasa zaka samu kissa ce karama, mutum ya ce zan tuba gobe, ya kwanta bacci kuma bai tashi ba. Yanzu me zai gaya ma Allah subhanahu wataala? To yana da kyau mutane su gane cewa wato tuba yana da muhimmanci, mutum ya zama to in yayi zunubi ya tuba. Shi sa annabi ya ce dukkanin yan adam masu kuskure ne, masu kuma zunubi ne, amma mafi alherin masu zunubi su ne wanda in sun yi suke ƙoƙarin su tuba. Sannan abu na gaba shine hibzullahi ta'ala liman radiya an. Allah madaukakin sarki shine ya kiyaye ka ga wani kiyayewan Allah ga wanda Allah ya yarda da shi. Alama ce ta Allah subhanahu wataala ya yarda da kai, ka zamanto yana kiyaye ka akan dukkanin wata matsala. Dukkanin makiya ba za su yi maka ba, in duk duniya za su tara akan sai sun kifar da kai, Allah ba zai bari a kifar da kai ba saboda ya yarda da kai. Hakan ƙarƙashin haka hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisul kudusi, Allah subhanahu wataala yake cewa man adali waliyan faqad azantuhu bil harb. Duk wanda yake a kiyayya da mutanen ƙwarai wanda Allah ya yarda da su, lalle wato ainihin ya fito ya buga da Allah. Yanzu ba da su ba da shi zai buga ba, su suke su yaki da Allah, in sun isa su fito su yaki da Allah subhanahu wataala. Saboda haka Allah ya ce wato ainihin idan bawa na yana yawan kusanta na nafila, zan zama dukkanin gabansa, in zama ganinsa, in zama hannunsa, in zama kafafuwansa, ma'ana duk abin da zai zamanto yana yin ta ne direct akan dan Allah subhanahu wataala. Ashe kaga wannan in ka samu irin wannan alama sai ka samu makiya suna ƙoƙarin sai sun kifar da kai, amma wallahi billahi allazi ba su iyawa, saboda walaysa lima tabni yadullahi hadimun walaysa li amrillahi in jaa wato dahirihu, kamar yadda ya zo a cikin baiti Abdullahi bin Gwandu, wato Abdullahi da Gwandu. To saboda haka yana da kyau jama'a su gane cewa in Allah Ya kiyaye ka, ka kiyaye. In Allah bai kiyaye ka ba, wato ainihin ba wanda ya isa ya kiyaye ka. Abu na gaba da yake nuna Allah subhanahu wataala ya yarda ka shi da ridan nasu amma radiyallahu an. Mutane za ka ga suna yawan son ka, sun aminta da kai akan wanda Allah subhanahu wataala ya yarda. Alama ce ta Allah yana son ka, kamar yadda ya tabbata a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah idan yana son bawa, wato yakan kira mala'ika Jibril ya gaya masa cewa ina son wani, kai ma ka so shi. Sai ya ce ni ma ina son su. Sai ya gaya mala'ikun da ke ƙasa da shi. Haka zai ta gangarwa har sama na ɗaya, ya gaya masa cewa Allah yana son wani, duka sai su ce suna son sa. Sai Allah ya watsa soyayyan a zukatan mumunai bayan Allah, su ma sai su ji suna son ka. In an tambayi wani ma akan me dalilin da yasa yake son ka, wallahi ba zai iya bayar da kwarin dalili ba. Allah ne ko ya kimsa masa soyayyan cikin zuciyan, kamar yadda abubuwan suke. To saboda haka alama ce ta Allah yana son ka, ka samu karbuwa wajen mutane, mutane su aminta da kai a ko ina ka ji ana maganan ka, kuma alheri ke fita a bakin mutane. Wannan yana daga cikin alaman Allah subhanahu wata'ala ya yarda da kai, mutane su ga suna gamsuwa da al'amuran ka. Shi yasa Imam Suyuti ya faɗa a cikin baitinsa da yake tabbatar da wannan, yake cewa wato ainihin wa iza arada Allahu nashar fadilatan duwiyat ataha laha lisana hasudi walau lashti'alin nar fi ma jawarat ma kana yu'rafu dibu arful udi. Wato ainihin wato idan Allah madaukakin sarki ya nufin ɗaukaka wani bawa, yayi nufin wato ainihin ɗaukaka shi, yayi nufin kamban matsayinsa, Allah madaukakin sarki yakan ɗauko maganganun sa ya ɗora a bakin mahasada, sai su ta maganganu suna ƙoƙarin su ga sun ɓata shi ko sun ci masa mutunci a duniya, sai Allah ya sake ɗaukaka shi ta dalilin wannan maganganun nasu da suke yi. Allah sai ya ce walau lashti alin nar fi ma jawarat, ba don wuta da take kama turaren wuta ba, wato ainihin ma kana yurafu dhibu arful udi, baya to da ba za a iya gane turare da kuma sauran itatuwa ba, saboda turaren wuta ba don an kunna masa wuta ya ji zafi ba, ba za ka ji kanshin ya tashi ba. Ashe kai ma in wasu suka kunno maka wuta ka ji zafi, ka ji damuwa, alama ce ta Allah ya ƙara ma ɗaukaka kuma ya ƙara ma matsayi. Wani yana daga cikin alamar yadda da Allah. Shi yasa alamar yadda da Allah ga kana yawan bibiyan al'amuran Allah, kamar yadda Allah ya ce faɗa ya yadda sahabban Annabi cikin suratul Fatih, ya ce tarahum ruk'an sujudan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana, sai ce fima simahum fi wujuhihim min asari sujud zalika masaluhum fi tawrati, sai ce wa masaluhum fil injil. Allah ya ce za a gansu suna wato ainihin sujuda da ruku, dalili ko suna neman yardan Allah subhanahu wataala. To yana da kyau jama'a su fahimta akan wannan mataki, su gane cewa in Allah ya yarda da kai, to ka riga ka gama samun riban duniya da lahira. Yi ƙoƙari ka kasance cikin wa'annan jerin da muka ambato domin Allah subhanahu wataala ya yarda da kai. Ina ga a nan za mu tsaya saboda kan mu ja mutane da surutu, mu cika ku da surutu. Anan na ga za mu tsaya shirin Addinin Ka Tsiranka. Kamar yadda muka kara wato ainihin faraita da mutane da Allah su riƙa danna subscribe domin samun duk wannan shirin a lokacin da aka yi. Allah ka sa abubuwan da muka yi karɓaɓɓe ne a wajenka. Da aka nake cewa ina muku fatan alheri yan uwa masoya da suke bibiye da mu daga nesan duniya a wannan shafi na Miftahul Huda. Na ce subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum warahmatullahi.